Assalamu alaikum wa rahmatullahi, yan uwa da abokan arziki. A gidan Nura TV na ƙoƙarin samar muku da fina-finai, waƙoƙi.
Madugu kafar ka kafar mu madugu.
Mu bi jagoran mu.
Madugu kafar ka kafar mu.
Fim ne daga cikin masoyan Abba Zama Daram, wato na gidan Kwankwaso, suka
Kafar ka kafar mu madugu.
Kaya yi magayya.
Wannan fim namu mai kyau, mai daɗi, mai farin jini na wannan sabon gwamna namu, wato Abba Gida Gida, Abba Zama Daram. Ya ƙunshi abubuwa da dama wanda zai nishaɗantar da ku, ya hankaltar da matasanmu da ma sauransu. Mu sha kallo lafiya, ga kaɗan daga cikinsa.
Sun fi gari suka ce mani sai gwamna haka dai.
Ina jin ka, ina jin ka, ogan fili. Sawun da ya taka idan ya ɗaga a nan za mu ɗora ƙafanmu. Mu ma al'ummar da su muke yi wa. Ogan fili, ai na san yanzu kaga tun da ana kotun ƙarshe. Fatanmu shine ai addu'a. A ci gaba da yin addu'a, kar a ɗaga ƙafa. Mun bar wa Allah ku insha Allah. Eh, ba damuwa. To, na gode, na gode.
Ko yau, ko yau, ko yau, ko yau, ko yau, ko yau a buga gwamna. Ko yanzu, ko yanzu, ko yanzu, ko yanzu, ko yanzu gwamna. Ko gezau, ko gezau, ko gezau gwamna.
Taliya ba ta zaɓe.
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 Kangi, kana ina ne dan babanka?
Eh, gani akan hanyar zuwa gidan baban.
Kana hanyar zuwa gidan baban gandu. Haka muka yi da kai? Ba cewa ne ka zo ka same ni ba? Shine zaka kama? Wallahi idan ka sake ka shiga ba tare da na zo mun shiga tare ba, wallahi zan ma rashin mutunci. Ka ji abin da na gaya ma ai. In kuma za ka nuna min baka da kunya ne, to kai ka gani.
Wallahi tallahi tsohon nan in bai daina shiga mun hanci da kundina in ba sai na sha jinin sa ba, Allah ya tsina. Ya zai dinga tattare mun hanya? Sai na yi nan sai ya tsaya na anan.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Dan Allah kira mana mutumin nan mu wai abin da ya tara mu a wannan wajen.
An ƙi a kira shi. Ni ina mamakin waye ya gaya wannan bawan Allah muna da mitin a nan wajen.
Ya rena ni fa yaron nan fa, na ga alama fa. Ba dama ne magana sai ya hantare ni.
An rena kan, an rena.
Kaga, kaga, ya isa.
Kai, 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 me haka? Na yi maku shiru in gani a matsayinku na manya za ku gyara kanku, shikenan sai an maku magana kenan. Duk fa abin da kuke yi ina jin ku. Ba kam ne maku. Ai ku ba yara ba ne. Kuma so muke tafiyan nan ya zamanto ba gurguwar tafiya za mu ba. Za mu yi tafiya ne ta mutunci da girmama juna. Ai bai kamata dukkan ku a cikin ku waye yaro? Wane ne yake riƙe da
A gaya mai gaba nake da shi a tafiyar.
Me yasa kake haka ne? Me yasa baka jin magana? Shikenan ba za a gaya maka ka ji ba? Eh? Mu ba mu isa da kai ba?
Shikenan Excellency, a bar magana mu ci gaba da abin da ya kamata. A je a kirawo shi.
Eh, a je a kirawo shi.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Ba wani abu.
Allah hasbunallahu, Allah hasbunallahu. Allah hasbunallahu.
Ta tabbata dai mu ɗin dai mu ne a sama. Ta tabbata, kotu ma ta tabbatar da cewa mai saje shine gwamna. Mun karɓa kujera.
Kai sallama ma baka iya ba.
Ha, sallaman me? Bacin ka riga ka hango ni ma tun daga nesa.
Mai sajen baya koya muku in kun zo gurin mutane ku yi sallama?
Ai ba lalle ne sallama ba. Sallama da ha ba.
Ana ta murna kun yi zalunci.
Mun ji ba ci muka yi ba, amma dai mun dai ƙwace. Mun tabbatar da cewa mun ƙwace. Mun gaya muku ku yi haƙuri ku daina kai karan nan.
Ai ba ku san ku ƙwace mulki ba. Kuma muna da kyakkyawan zaton ba zai ƙwace ba saboda ta hanya halal muka samu. Amma kana na farin ciki wai ku kun ƙwace mulki.
To amma Allah da kake faɗa shi ya bamu dama muka karɓe, kuma mun karɓe ta da hannunmu.
Daman me?
Gashi yanzu damar ta ce a hannunmu.
Daman me? Ai ba a gama shari'ar nan ba.
Ba na gaya maka ba.
Allah gafara da Allah.
Ga ba ga kanan ba ko da yaushe da sai ka ce wani kadangare.
Ko sallama ba ku Ku duk an ba an firgita
Sai ka ce wani kadangare.
Allah hasbunallahu, Allah hasbunallahu, Allah hasbunallahu wa ni'mal wakilu, hasbunallahu, Allahu ga Abba.
Hasbunallahu, Allah.
Hasbunallahu, Allahu ga Abba.
Hasbunallahu
Allah ya alwadud ya zal arshil majid ya Allah ya mubdi'u ya mu'id garkuwa kayo Allah.
Hasbunallahu Allahu ga Abba.
Kare mu sharrika na mutum koko aljani har mugun gani da ji
Ku me yasa ba ku fahimta ne, ba ku ganewa? Eh? Me na tada hankali? Kaga mu muke da sama, muke da 'yan sanda, muke da DSS, muke da sojoji. Duk muna da su, a umarnin mu suke bi. To me naka na daga hankali? Me naka ne? Sha sha sha. Ka zuba ido ka gani, ka ga barnar da za mu yi. A akwai wanda muke tsoro ne? Yanzu haka ina gidan gonar baban gandu. Ehe.
Allah ya taimaki sarki.
Ehe.
Su baban gandu sun zo, kai ake jira.
Karka da ba matsala, ga nan.
Allah ya taimaki dan sarki.
Amin.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta
Ko yanzu, ko yanzu gwamna, ko gezau, ko gezau, ko gezau gwamna, a ɗana ko gezau gwamna. Wasu sun yi ruwan wuta, Allah ya
Na'am MD. Kana lafiya? Alhamdulillah. Yawwa, abin da nake so kai noticing yanzu shine dukkanin ma'aikatan da muke da su a faɗin jihar nan, na yi zagaye. Na ga dukkanin ma'adanan ruwansu, tankunansu duk sun lalace. Duk sun lalace, sun yi gansa kuka, suna zubar da ruwa. Yanzu na baka awa 48. Lallai kowace ma'aikata a je a canza mata tankinta. A canza tanki a sa sabo. Ba na so na ƙara dawowa na zo na tarar da ba a canza ba. To, na ji. To shikenan.
Taliya ba ta zaɓe.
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 To alhamdulillahi rabbil alamin. Tunda Allah ya kawo su, ko daman su muke jira. To saboda haka yanzu abin da ya kamata a buɗe taro da addu'a domin mu ci gaba da taron.
Malam, sai ai mana addu'a ko?
Ban gane ya buɗe taro da addu'a ba. Ta yaya za a ce a buɗe taro da addu'a ka ɗauko malamin tsibbu? Ka ɗauko boka wai ya buɗe mana taro da addu'a. Allah subhanahu wata'ala muke so mu kira a wannan taron da za mu yi, kuma wai ka ɗauko mana wannan.
Excellency, ya za ka yi mana haka? Ya za ka yi mana haka? Zaman kotun farko da ta biyu duk gaba ɗaya wannan bawan Allah ne ya ba mu gudunmawa har aka samu nasarar da ake ciki. Mu da mun ce Excellency da nace billahi lazi addini ya ratsa mutumin nan, tausayi da jin kai ya ratsa mutumin nan. Ba zai bar mu mu abun da ya kamata don mu samu nasara ba. Me yasa kake mana haka ne, Excellency?
Kuka yarda da wannan. Ni ban yarda wannan shi zai bani ba. A gurin Allah nake nema. Kuma Allah shi ya bani aka samu wannan nasara a kotu. Ni ba tsaya in gaya maka. Da a rasa jini, da a rasa ran mutum ɗaya a neman mulki, gwaran haƙura. Ka gane?
Mu fa so muke ƙauna da soyayya ita ce ta haɗa mu, ko ba gaskiya ba, Excellency? Ka samu nasarar nan, ka samu gwamnatin nan. Amma kuma yanzu ka zo kai mana fata-fata, ka manta duk abubuwan da muke kashewa a kanka.
Kai kanka yanzu me kace? Dan girman Allah. Dan girman.
Duk na ji wa'annan abubuwa.
Your Excellency, ina roƙon afuwa. Bari in fita daga ɗakin, daga wajen taron nan, saboda kada
Ka je kai mana ƙulla.
Ya isa, ya isa. Ba za ka fita ko ina ba. Kana cikin taro kuma babu inda za ka. Har sai an gama.
Your Excellency, bai kamata a ce ba maguji ya zauna a cikin ma'asumai ba.
Zauna. Ciyaman ne fa yake magana, ya haƙuri ka zauna.
Wa alaikum salam. Salam. To yanzu abin da nake so. Yanzu za ka Hello?
Excellency.
Hello? Wallahi daga gani kiranta. Kuma shi kuke ba dalolin ba.
Magana ta biyu kuma, akwai kamfani da suka neme ni Su ma suna da interest da aiki da mutanen da suke ɓangaren.
Wani shahararren kamfani ne wanda na san ba za ku rasa jin labarinsa ba.
Kamfani ne wanda zai ɗauki ma'aikatan da suka kai 10,000.
Waɗanda suke da buƙatar su ma su riƙa bayar da magunguna irin na gargajiya.
Dukkan kunan wakilai ne na jama'a. Dukkan kunan za ku iya kawo mutane bila adadi. To ko ba mu samu gaba ɗaya 10,000 nan a yankinmu ba, ya zama da mun fi rabi. Aiki ne wanda za a yi shi da salari da komai, yaranmu za su daina zaman banza, dukkan su kowa zai kafu.
Wannan ba ƙaramin taimako ba ne wannan cibiya ta yi wa al'ummar ƙasar nan. Baya ga samun lafiya ta jiki, ma'ana za ta sama wa matasa mata da maza lafiyar aljihu aƙalla har guda 10,000. Idan kana sha'awar ka zama ɗaya daga cikin waɗanda wato wakilan wannan cibiya ta Sabilin Shifa, za ka je ka yi rijista da su, ka karɓi fom a kan ₦2,000. Ka je ka yi rijista, ka rubuta sunanka, ka nemi ainihin shaƙiƙanka ko kuma wanda ake shaƙiƙi, ma'ana wanda kake ƙarƙashinsa, da kuma ainihin mai anguwar yankinku ko kuma dagacin yankinku ko kuma hakimin yankinku, shi ma akwai inda zai sa hannu ya tabbatar da cewa kai ɗan wannan guri ne, ɗan gida kaza, ɗan gidan wane, jikan wane. To idan ka
Da haka mu wannan tafiya kotu da muka yi, mun bar wa Allah, mun bar wa Allah ya yi mana hukunci. Ba mu dogara da kowa ba sai Allah. Kuma muna kyautata zaton in Allah ya ba mu nasara, za mu dawo mu ɗora inda muka tsaya. Kaga zuwan wannan gwamnatin tamu, mun gina azuzuwa, mun gyara makarantu na cikin gida, mun gyara titina, mun sa haske a faɗin jihar nan, kowa ya gani ya sani, mun biya 'yan fensho da garatutunsu. To mu ai ba ma tsoron komai, tunaninmu al'ummar mu. Kuma ina son gaya ma wata magana guda ɗaya. Idan akwai wani wanda yake tunanin zai kawo mana wani abu ko zai ba mu wani abu, to muna faɗa da babban murya al'ummar wannan jiha su ji su kuma sani, muna gaya musu Allah ya darka taki gona.
Kai ko yau, ko yau, ko yau, ko yau, ko yau, ko yau a buga gwamna.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam. Haba, kira uku sai ana ukun sannan ka ɗauka.
Yawa, dan Allah afuwan, i haƙuri, i haƙuri. I have seen your missed calls. Kuma a lokacin na saka ta a silent ne, muna meeting.
Dama ai ba wani abu ba ne.
Okay, to haka nake so. Kin yi haƙuri? Yau to faɗi me za a yi? Me kike so a yi?
Ina buƙata ne ka ɗan turo min ko dala 1,000 ne. Saboda akwai inda nake so in sallama.
Dala nawa kika ce? Ah, hop, wannan ma ai ba matsala ba ne. Amma bari ki gani, ina fatan dai kin yi haƙuri. Kin yi haƙuri? Thank you very much. Na gode. To yayi, ai shi kenan yau.
Wai har ƙarfe nawa za mu kai muna jiran bawan Allah nan ne? Eh?
To yanzu wai kuna tunanin wai zaman jiransa za mu yi? Ai yanda ya fita yana wayan nan, ƙarshe sai dai mu haɗa a gida. Bai zama lalle ya dawo ba. Ni fa tafiya zan yi. Yawwa.
Ina kuma za ka? Salon in ya dawo kuma sai mun jira, mun daɗa jiran ka?
Ina ruwanka? Ka bar shi so ma tattauta zai je.
Ka ga dogo? Ni fa dogo ba na sa a riƙa shiga magana ta, ban saka mutum ba kada ya riƙa shiga magana ta. Na gaya ma ka kiyaye. Ka kiyaye.
Ni na rasa me na rufe ma, ko kuma dama ta kake gani zan cire babban rigan nan in tuɓe ta mu baje kwanje ni da wannan mai kum.
A wallahi taron ma za mu yi ma dukan tsiya tunda kai baka da mutunci. Yaron nan me ma?
To ni magana sa ne na kira
To kai da ka an magana ka ce kum, an magana kum.
Ina da ƙarfin ne, tuwon dawa na ci na girma, ba sara lag ba.
Yo ai taron dangi ya fi sarkin yawa, ya fi sarkin ƙarfi. Ka san haka ko?
In kun gama ni kun ga tafiya ta me jama'a.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya.
Ai ba zan tsaya jira ba, ina da abin yi. A lauran ka daidai.
Na zuwa, shugaban majalisa da ya kira ni.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba
ta da su Allah.
Hasbunallahu Allah.
Da masu so a zuba da jini har a yau ta'addanci, har ka ba su dama ko zaɓe su kai Allah.
Hasbunallahu Allahu ga Abba.
Muna ta hasbunallahu ga masu yunƙurin sharri mazan zare da matansu kaɗan kwafar da su Allah.
Hasbunallahu Allahu ga
Su da duk iyayen gidansu masu makirci ko a sama ko a ƙasa ƙara ƙasa da su Allah.
Hasbunallahu Allahu ga Abba.
Tijjani Gandu ne naku na madugun mu jagora na Abba ɗan Kabir Yusuf, kaji babu ta baba.
Hasbunallahu Allahu ga Abba.
Ga ɗan Faransa Alhaji Nasiru godiya na Kwankwason mu ne zaki na gidan Abba.
Hasbunallahu Allahu ga Abba.
Ambassador Alhaji Nasir da ƙoƙari mai zuciya ta alkhairi garkuwa ga Abba.
Hasbunallahu Allahu ga
Ya taimaka mana ya zul jalali.
Yawa. Assalamu alaikum al'umma wannan guri mai albarka. Sani Baban Haja ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku. Shugaban kamfanin Sabilu Shifa. Bayan gaisuwa ya ce a faɗa muku, a ƙara dagewa da addu'a. A dage da addu'a domin ana yi to a ƙara yi, domin ana ta ganin wasu haske suna bullowa. Roƙon Allah maganin wayo Allah. Roƙon Allah! Roƙon Allah! To in Allah da Allah da ya bashi nasara aka tabbatar da shi a matsayin gwamna, shi zai bashi nasara a ƙara tabbatar da kujerarsa a kotun koli. Duk da dai cewa kun ga abin da ya faru, kotu ta farko ta bashi, kotu ta biyu ta bashi a baki. Da haka an shiga wani rudani da ba taɓa yin sa ba a jihar nan. Don haka a ƙara dagewa da addu'a, kar ku manta tun muna yawon kamfen suke cewa ko kun ci sai mun ƙwace. To ba da wasa suke yi ba. Duk hanyar da za su bi sun raba taliya, sun raba atamfa, sun raba, sun raba, sun raba, sun raba. Sun bi gida gida, sun yi duk abin da ya kamata su yi. Suka ce ba za a ba da certificate ba. Shi ma ba da wasa suke ba. Duk hanyar da za su bi kar a ba da sun bi. Allah ya tabbatar aka ba shi certificate. Suka ce certificate din mara stamping ne, ba original ba ne. Duk hanyar da za su bi a ba da wanda ba mara nagarta sun bi. Allah ya tabbata aka ba shi mai nagarta. Suka kasa haƙuri, suka da suka ce ba za a rantsar ba. Duk wani hanya da ya kamata su bi daga sama zuwa ƙasa zuwa su bi, su bi, su bi, su bi, sun bi. Har bokaye sun bi. An bana jaki da rai, an yi fitsari da wanka a kai. Duk mun sani. To Allah kuma ya tabbata aka yi rantsuwa, aka yi taro irin wanda ba taɓa yin irinsa ba a wannan jiha. To don haka Allah nan da ya dinga ba mu wa'ancan nasarorin da kariya, muna roƙonsa shi ne zai ƙara tabbatar mana da nasarar to a wannan jiha. Su ce muna roƙon Allah ya sa alƙali da kansa ya ce Abba zama daram. Abba zama! Abba zama! Abba zama! Yanda ya zo ta Zoom, haka zai koma ta Zoom. Yanda ya zo ta haka zai koma ta.
Ya As-Sami'u Al-Basiru Al-Alim ya Allah, Al-Muzillu kaskantar dukkan makiyan Abba.
Hasbunallahu Allahu ga Abba.
Masu kulle-kulle da mugun nufi akan Abba. Alka makiyan Abba.
Hasbunallahu Allahu ga Abba.
Mai ɗan mara da mai rawani har da mai farar hula, idan nufin su sharri na gargaza su ya Allah.
Hasbunallahu Allahu ga Abba.
Allahu makiyan Abba na ko ina fa ka san su, ko cikin gida ko da wargaza su ya Allah.
Hasbunallahu Allahu ga Abba.
Ya Rabbi, ko a jirgi suke ko suna cikin mota ko a kafa, in makiya ne ka kada su Allah.
Hasbunallahu Allahu ga Abba.
Da masu so a zo da jini har a yau ta'addanci, har ka ba su dama ko zaɓe.
Zaɓe.
Taliya ba ta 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 zaɓe.
Amma ban san me aka kalla ba.
Imani da tausayi.
Ƙananan shekaruna da kuma abubuwa da suka faru a baya na bidiyo da aka yi min da ya cika jiha. Shi kuka duba. Amma ba ku duba wa zai tsaya ya bi yanda kuke so ba.
Kuma wallahi tallahi kai.
Na so a ce takarar nan kafance ni mara tausayi da imani aka ba. Shi kawai tausayinsa ne da imani ya fi ka, amma ai kai ba.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Sannu dawa. Sannu dawa.
Ya ina sauran mutane?
Wallahi wai
Ya zai. A kira su da Allah su dawo.
Dogo, kana ina?
Taliya ba ta zaɓe.
Ka san wani abu mai aljana?
Ina jin ka.
Mulkin nan fa ya riga ya zama namu tunda har aka ce mai saje ne gwamna, ha ba.
Haka kake gani. To sun ɗaukaka ƙara da kake wannan abun.
Ƙaras ɗin banza, ina ƙaras tasu za ta je? Ta gama shawaginta za ta dawo ne, mai saje shine kawai.
Duk sanda aka sake aka ba mutanen nan ƙasan nan ko, na rantse da Allah sai sun yi kuyalla a ƙasan nan.
Ha ba, kuyallar banza, mu da muka iya akuyanci ɗin yaushe za mu musu akuyanci mu kaɗa su?
Na rantse da Allah duk ɗan jawular da na gani ko aka ba mu ƙasan nan ko, in ba sai dai uwarsa ta haifi wani ba, Allah ya tsina, in ta daina haihuwa kuwa sai dai ta aro na makota.
A cikin jihar nan mutum har zai sa jan hula mai two eyes da shi? Ha ba.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Mun riga mun gayyato su, na riga na gayyato su, na ce su zo. To yanzu ya za a yi kenan? Sai a ce musu su tafi?
Eh.
A'a, kai ku zauna.
Me jama'a, tashi mu.
Ya tafi.
Na miki ga mana yana ha
Ni ma ba zama zan ba.
Ku je in ta gaida Aisha. Sannun ku da zuwa. Sai kun yi haƙuri. Mutanenmu suna da fushi da saurin zuciya. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Mu mun san mahimmancin ku, mun san irin taimakon da kuka yi mana. Ku muka dinga tura house to house campaign.
Gani da shi matasa sun bi gari suka ce mani sai gwamna haka dai. Ko gezau, ko gezau, ko gezau, ko gezau, ko gezau gwamna. Ko ɗarɗar, ko ɗarɗar, ko ɗarɗar, ko ɗarɗar, ko ɗarɗar gwamna. Kai ko yau, ko yau, ko yau, ko yau, ko yau, ko yau a buga gwamna. Ko yanzu, ko yanzu, ko yanzu, ko yanzu, ko yanzu gwamna. Ko gezau, ko gezau, ko gezau gwamna. Ka zo mai maita.
Yawwa, sannu, ina gajiya? Sannun ku, ya aiki? Ana ta yi? Aiki yana kyau sosai. Eh, mun gani aiki yana kyau. Amin, amin, amin. To yanzu wannan hawa na farko ne, za a yi na biyu ko?
Za mu yi na biyu insha Allah.
To alhamdulillah.
Inda yake son girma gyara za mu goge shi, za a gyara shi.
Yawwa.
Zai fito neat.
Masha Allah. To can sama fa tsani za ku sa ko daga can?
Daga can sama ne mu turo da sanduna mu riƙa zuwa ƙasa.
Ai mana makin saboda akwai abubuwan da ya kamata a ce ma an ƙara, ba iya wannan ba. Sannun ku fa. Eh, an gaya mana kuna kaiwa dare aiki kuma muna gani. Eh.
Komai dare aiki muke.
To yayi kyau, yayi kyau.
Aiki aka zo.
To mun gode sosai. Mun gode, wannan aiki namu ne gaba ɗaya. Idan muka tsaya muka yi mai kyau, to ci gaban jihar mu ne. Eh, in kuma muka yi mara kyau to kaga yawwa, yawwa. A yi mana aiki yadda ya kamata jihar mu ta zama ta yi fice. Ko? To Allah ya taimaka. Allah ya taimaka. Kaga wannan fentin na da ne? Kaga bai daɗe ba, ba a daɗe da yin shi ba.
Gani da shi matasa sun fi gari suka ce mani sai gwamna haka dai. Ko gezau, ko gezau, ko gezau, ko gezau, ko gezau gwamna. Ko ɗarɗar, ko ɗarɗar, ko ɗarɗar, ko ɗarɗar, ko ɗarɗar gwamna. Kai ko yau, ko yau, ko yau, ko yau, ko yau, ko yau a buga gwamna. Ko yanzu, ko yanzu, ko yanzu, ko yanzu, ko yanzu gwamna. Ko gezau, ko gezau, ko gezau gwamna. Ka zo mai maita.
Baka ji ba kaga. Na ga ka biyo shi, na zuwa ne.
Ina ruwanka? Me ya shafe ka? Ina ruwanka da magana da zan gaya masa? Waye ne ka take yayar mata? Ka manta abin da ya faru ba ai ko?
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Taliya ba ta zaɓe.
Halo.
Ɗan sarauta. Kai nake ta bi.
Me ya faru?
Yanzu kai har tsaurin idonka har ya kai ya kawo ka gaya baban gandu magana?
Baban gandun ubana ne? In kai ubanka ne, ni ba ubana ba ne.
Amma shi ya ɗaure ma gindi kake tsiyar da kaga dama.
Ai na ɗaure min gindi.
Ni dai kun ɗaure mai gindi da jam'iyya hannuna take, kuma kowace gudunmawa ni nake bada.
Kai yanzu dan ma ba darajar baban gandu ba da tuni ba mun cilli da kai ba.
Yo kuɗin banza, ku da ba ku da asali, mu kuma muke da asali, muke garinmu, mu muka kafa garin. Sha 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 mahaukaci. Kai in ba hauka ba ma, in ba hauka da rashin hankali ba, kai har mutane sa zaɓe ka.
Saboda ka
Banda tsafe-tsafen da kaje kai da harbe-harben da ƙone-ƙonen, sha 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 mahaukaci. Duk ba mun samu da kai.
Kai ba ka Kai ba mu san me kake yi ba.
To ko ina yi, amma na yi ne don kare mutuncinku da jam'iyyar ku.
Kwarani akan kare ƙuri'a ta ne shekara ta 16 a majalisa, amma kai kanin ka kasa aka sassara.
Shekara 16, gaya min gudunmawar da ka ba al'umma. Gaya min.
Ga ta nan, ka je yanki na ka gani.
Bajet ɗin da kake raba kuma yan kidnapper suna ɗauka, ɓarawon banza, ɓarawon wofi, mu za ku iskanci.
Kai ka An muku kai so nawa kasa yan daba sassara mutane, me ba mu sani ba.
Wannan kima ce da daraja ta shugaban jam'iyya.
Wa gaya ma kai banda ma baban gandu ma wa zai riƙe ka? Kuma mu da mu za ka zuba, za ka gani da mu kake zancen.
Barka.
Su Excellency, da Allah muna so a cikin lokutanka da Allah ka bamu wasu daga ciki domin mu yi maka wasu 'yan tambayoyi da Allah.
Bismillah, bismillah.
Excellency, duba da yanayin kotu ta farko kayi nasara, sannan kotu ta biyu kayi nasara, ga kuma kotu ta uku tana gabatowa. Shin wace irin nasara kake hangowa kanka, sannan kuma wanne irin tagomashi na alkhairi ne wanda yake a cikin zuciyarka wanda kake tunanin in Allah ya ba da nasara za ka yi wa al'umma?
Magana ta biyu kuma, akwai kamfani da suka neme ni, su ma suna da interest da aiki da mutanen da suke ɓangaren.
Wani shahararren kamfani ne wanda na san ba za ku rasa jin labarinsa ba.
Kamfani ne wanda zai ɗauki ma'aikatan da suka kai 10,000.
Waɗanda suke da buƙatar su ma su riƙa bayar da magunguna irin na gargajiya.
Dukkan ku nan wakilai ne na jama'a. Dukkan ku nan za ku iya kawo mutane bila adadi. To ko ba mu samu gaba ɗaya 10,000 nan a yankinmu ba, ya zama da mun fi rabi. Aiki ne wanda za a yi shi da salari da komai, yaranmu za su daina zaman banza, dukkan su kowa zai kafu.
Wannan ba ƙaramin taimako ba ne wannan cibiya ta yi wa al'ummar ƙasar nan. Baya ga samun lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya baki ɗaya.